Ba ni da girman kai, in ji Hadiza Gabon. Aisha Yusufu ta aiko wa 'yan Najeriya zazzafan saƙo a kan zaɓe. Fitacciyar jarumar Kannywood wadda a yanzu ta fi mai da hankali akan gabatar da shiri, wato Hadiza Aliyu Gabon, ta nesanta kanta da girman kai. To shi dai dama wannan al'amari na girman kai ko kuma jiji da kai wasu abubuwa ne da ake kallon yawancin jarumai da su, sai dai ba kowa ne ke da girman kai ba, akwai masu ƙasƙantar da kai da kuma girmama mutane. A cikin wata 'yar tattaunawa ta nishaɗi tare da Hajar Isa Jalingo da Hadiza Gabon ɗin suka yi, a ciki ne Gabon ɗin take bayyana cewa ita fa kwata-kwata ba ta da girman kai, domin ko bata ma san yadda ake yin girman kai ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari ku ji yadda wannan tattaunawa ta nishaɗi ta wakana tsakanin jaruma Hajar Isa Jalingo da jaruma Hadiza Aliyu Gabon.
Farkon tambaya na shine, waye ne jaruminki?
Babana.
Oh, Allah ya gafarta masa.
Amin. Amin.
Idan za ki iya zama a ko'ina, ina ne?
Nigeria.
Najeriya ne.
Eh mana.
Ta. Oh.
Kaji, it's fake wallahi.
I don't want talk. Ba na son faɗi abin da yake bakina, amma dai oh.
But seriously, Nigeria.
Nigeria is a good place. Ina ne kika fi son zuwa hutu?
Africa yanzu. Da wasu wurare, but Africa.
Africa, akwai wani specific kasa da ke so?
No, ko ina. Africa is beautiful. So, yeah.
Idan za ki iya canza wani abu game da ke, me za ki iya canzawa?
Carelessness.
Da Hausa. Ƙyaliya.
Oh, ƙyaliya, rashin like
Kulawa da mutane.
Not kulawa da mutane. I do kulawa da mutane. Huh?
Next question.
Ah, to.
Oh, mu sake za a fassara wallahi. Wallahi jama'a mu za su fassara shi tsaf.
Menene?
Za a iya ce girman kai.
Ba girman, no, ba girman kai ba ne ba. Like sometimes kwanakin baya you said I'm like I don't care.
Ba kya nuna mutum.
Ba na nunawa. I have to show it. Kin gane? Ba wai rashin kula da mutane, ba wai girman kai ko wani abu ba.
It's nice. Ni shaida ne baki da girman kai ko ni ma.
Lokacin da muka fara haɗuwa kina fan.
Kai jama'a, ba zan daina jin wannan magana ba.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, fitacciyar 'yar gwagwarmaya Aisha Yusufu ta aiko wa 'yan Najeriya zazzafan saƙo a kan zaɓen da yake karatowa a ƙasar na wannan shekarar ta 2023. Aisha Yusufu dai fitacciya ce kuma shahararriya ce a Najeriya, domin ko ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ta sha fitowa ta yi magana akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar. To a wannan karan ma dai Aisha Yusufu ta aiko zazzafan saƙo zuwa ga kafatanin 'yan Najeriya akan zaɓe da za a yi na wannan shekarar ta 2023. Bari kuma ku ji abin da Aishan take cewa.
About 2 months to election.
Saura wata 2 zaɓe, jam'iyya mai ci tana ta yawo tana rabawa mutane kuɗi.
Money. I want you to ask them. When they come to you and they give you that money,
Ina so idan suka zo baku wannan kuɗi ku tambaye su suna ina a lokacin da kuke kasa siyan abinci, suna ina a lokacin da ake koro 'ya'yanku daga makaranta saboda rashin biyan kuɗin makaranta.
And your child had to miss so many days.
Ɗanka zai zauna a gida na tsawon kwanaki saboda baka da kuɗin da zaka biya masa kuɗin makaranta.
Ask them, where were they when the
Ku tambaye su suna ina a lokacin da kuɗin da kake samu na wata ɗaya ba sa isa ka ciyar da iyalanka na tsawon sati 2 kacal.
Ask them, where were they all these years? Over 3
Ku tambaye su duk wannan shekarun suna ina da ƙuncin rayuwa ya mamaye ƙasa, rashin tsaro ya mamaye ƙasa, kuma ba za ka iya siyan abin da a da kake iya siya ba.
Afford before. Where were they?
Suna ina, sama ko ƙasa a neme su a rasa.
It is time for election, and they go around.
Yanzu lokacin zaɓe ya zagayo, suna bin ku suna raba muku kuɗi, naira 10,000 goma kacal, naira 10,000 da za ta kassara rayuwarka.
Naira 10,000 da za ta kassara rayuwar 'ya'yanka. Naira 10,000 da za ta kassara waɗanda za a haifa a nan gaba. Naira 10,000 da za ta mayar da ku bayi na har abada. Naira 10,000 da za ta ƙasƙantar da kai, shi kuma ɗanka ba zai samu ingantaccen ilimi ba.
Down and your child not have good quality education when they give you 10,000 naira. Ask them.
Ku tambaye su akan 'ya'yanku waɗanda ke karatu a jami'o'i, waɗanda a yanzu suna zaune a gidajensu saboda yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i, wato ASUU. Idan suka ba ku wannan naira 10,000, ku tambaye su ya za ku yi da wannan kuɗin idan aka koro 'ya'yanku daga makaranta.
Back from school when they want to graduate.
Suna fafutukar yadda za su kammala karatunsu, su samu aikin yi, su ɗauki nauyin kansu har ma da kai da kuma sauran iyalan gidan. Ku tambaye su don Allah mai naira 10,000 za ta yi. Idan sun zo ku tambaye su, kar ku zama wawaye.
Ask them. Don't be fooled. It's all about
Yanzu dai magana ce ta zaɓe, kuma shine lokacin da za ka yi musu amfani. A gurin waɗannan mutanen fa, kai ba ma mutum ba ne. Kawai amfaninka shine dangwalen ɗan yatsanka a lokacin zaɓe, shine kawai abin da suka damu da shi. Shi yasa za su zo muku da naira 10,000. Duk wannan shekarun da ka share kana kuka, su ba sauraron kukanka suke ba. Suna rufe ƙofa su juya muku baya. Ku dai tunani mai kyau.
Think well.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.